Cikin abin da ya wajaba a koya ma yaro tarbiyya da yake tasowa shine girmama manya, koya mai girmama babba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana cikin girmama Allah girmama mutum musulmi wanda ya fara furfura. Musulunci ya zo da girmama na gaba, da ba na gaba ladabi. Annabi yake cewa albarakatu ma'a akabirikum, albarka tana da tare da manyanku. Ana farawa da babba ne, babba yana da girma, sai ka nuna mai cewa ya girmama manya, ya girmama yayatai. Wani wuri zaka samu a nan musamman a Sokoto muna da ƙarancin ƙane ya girmama wanai. Sai ka ga babban mutum, babban mutum, ƙane ne ya isa haihuwa ta yana kira ne da suna ne. Wata ran ya kai shekara 10 tun ana rentin na waya, ana zuwa ana buga ana ba da kuɗi. Wani ya buga waya ya faɗi wani suna, ba zan faɗi suna ba, misali ya ce yana Tanko, Tanko, ba Tanko yake cewa ba, wani suna yake faɗi. Sai wani ya ce min, ka san wanda a Tanko nan da yake kira misali? Ya ce mai a'a. Ya ce wani babban wansu ne, babba ne, ya faɗi wata ma'aikata babba a Najeriya. Ya ce wanda kowa ce mai kai sabbe ne, Alhaji ranka ya daɗe, amma shi ɗan ƙarami saboda ya taso gida ne yana kira ne da Tanko, Tanko. Wannan cikin tarbiyyar da muke da ƙarancinta, kaga yaro ƙarami yana kiran sunan babban wanai. Duk malamai suna faɗin ba tarbiyya ba ne. Akwai masu kiran sunan babansu ma, ya ce baba ne kaza, ya kira ne da suna ne, ba daidai ba ne. Koya ma yara in yana da babban wa, ka ce ya dinga kira ne yaya. In ya ga babba gaba waje ya girmama shi, in ya ga babba ya ɗaukan mai kaya, babba ya isa ya mai faɗa, ya isa ya tsawata mai. Koya haka to koya neman mai albarka ne, saboda Annabi sallallahu ya ce albarka tana tare da manyan ku. Idan ƙarami ya taso yana girmama manya, to zai samu albarka, zai samu ladabi da biyayya. Haka duk malaman musulunci suke, kwattaso yana girmama na gaba. Qur'ani shine babban littafi, Annabi shine babban manzo, amma ya ce wa musaddiqan lima baina yadayya, na zo in gaskata abin da ya gabace ni minal kitabi, na littafi. Watan Qur'ani ya ce na zo in girmama manya na gaba gare ni, wanda zai kira su baina yadayya, wanda suka zo gaba gare ni. Bayan Qur'ani ya fi Attaura, ya fi Injila. Zai yi kai ka fi babban ilimi, ka koya mai, zai yi kai ka fi babban ilimi, zai kai ka fi babban har da Qur'ani, zai yi kai ka fi babban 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 kuɗi, zai yi kai ka fi babban mukami, amma shi ya fi ka daɗewa cikin musulunci yana sallah. Don shi ko sallah, don Annabi ya girma ya nuna mana girman babba, ko sallah aka zo za a yi, idan Qur'anin su ɗaya, hijirar su ɗaya, ilmin su ɗaya, sai a sa wanda ya tsofe, wanda kawai ya fi ka shekaru, saboda ya fi ka cewa la ilaha illallah, ya fi ka daɗewa yana sallah, ya ambaci Allah tun baka zo ba. Don haka mu koya ma yaran mu girmama manya, makwabta, abokanin mu iyayensu ne, wanda suka girme musu yannen su ne, wayanda a daidai da su abokanin su ne. Mu koya musu tausan na ƙasa.